أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. Muna nan akan magana akan kyawawan sunaye wanda ya kamata uwaye su sanya ma ɗiyansu sunaye masu kyau. Wato mun ji sunayen da Annabi ya faɗi cewa suna daga cikin sunayen da Allah ya su. Da haka yau za mu ji ƙarin bayani akan wannan maganar. Wato yake cewa an samu hadisi daga Umar, Allah ƙara mishi yarda, wato ya ƙara musu yarda shi da baban shi, ya ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa wato sunaye mahi kyau wanda Allah ya so su ne Abdullahi da Abdurrahman, kawai da muka ji. Amma ba wai ana ce maka su kaɗai ne sunaye ba da zaka sa, a duk wani suna mai kyau sai ka zana ma ɗanka, musamman sunayen da suke da alaƙa da sunan Allah. Ko shi Abdullahi, Abdul Rahman ko Abdul Qadir, Abdul Aziz da sauransu irin wannan, Abdul kaza, Abdul kaza. Duk in ka ji suna Abdu Abdu da ƙarshe sai a sa sunan Allah, domin sunayen Allah suna da yawa. Da haka to sunaye mahi kyau sai ka zaɓo irin wannan. To ba ga wannan sai ya ce Annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi ya zana ma Abi Talha wato sunan shi Abdullahi kenan. Haka kuma ya zana sunan Abdullahi dan Abbas lokacin da aka yi shi, Annabi ya ce sunan shi Abdullahi, ya zana mai sunan Abdullahi. Haka kuma Annabi ya zana ma ɗan shi suna Ibrahim, yana da ɗa Ibrahim. Sannan kuma wato ya zana ma wani da ake kira Abi Usaid, ya ce sunan shi Munzir. Bi ma'ana yana daga cikin sahabbai akwai da dama wanda Annabi ya faɗi sunayensu, shi ya zana sunayen. Da haka dai kai ma sai ka zaɓi sunaye masu kyau ka sa ma ɗanka ko ɗiyarka. Duk wani suna da ya dace da shari'a sai ka samo shi ka sa ma ɗanka ko ɗiyarka. Wannan yana daga cikin tasirin tarbiyya, kuma yana amfani ga yaro. Idan ka sa mishi suna mai kyau yana iya tasiri gare shi, saɓanin ka sa mai mugun suna, kamar yadda muka ji cewa a zamanin jahiliya zaka ji sunan mutum Harb, sunan mutum Murra, Barra, wani ka ji shi Jabal, wani ka ji shi kaza, sunaye har na dabbobi da duwatsu da itace duk zana suke. To kaga wannan yana da wato haɗari a zana ma ɗa suna mara kyau, sai ya tashi da wasu miyagun halaye da ɗabi'u wanda suka dace da mai wancan sunan. Da haka dai suna masu kyau kuma suna tasiri ga yaro, ya yi ƙoƙarin tasowa da halaye da ɗabi'u na sunaye wanda suka dace da shari'a. Da haka dai ka samu suna mai kyau ka zana ma ɗanka ko ɗiyarka. In namiji ne suna na ƙwarai na shari'a, in mace ce ma haka. Kada ka damu da daɗin suna, ka ji shi yana da wani daɗi ko wata kalma mai daɗi ka zana, a ka binciki meye ma'anar sunan, meye yake nufi, sai ka zo ka sa ma ɗanka ko ɗiyarka. Amma za ka samu da dama a wannan lokaci mutane ba su damu da kyawun suna ba, su kawai suna wato ba su damu da ingancin suna ba ko dacewarsu, suna damuwa da daɗin shi ne. Su ji suna mai daɗi sai su zana ɗiyansu, ɗansu ko ɗiyarsu, ba su damu da meye ma'anar shi ba, suna ne mai kyau ko mara kyau, ba ruwansu. To kaga wannan shine abin da yake faruwa. Da haka dai suna mai kyau shi ya dace a zana ma yaro wato idan an haife shi. Wannan kuma haƙƙi ne na yaro, haƙƙin shi ne ka sa mai suna mai kyau ko kuma ka sa mata suna mai kyau. Kuma yana daga cikin babi na tarbiyya abin da ya dace mutum ya sani akan wannan kenan.